Salamu alaikum wa rahmatullah, ina ma kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baka alama ga shi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla. Sannan ku daure ku yi mana liking ga wannan video idan ya muku daɗi. Ga mai tambaya ko wani abun faɗa zai iya yi a comment, insha Allah muna gani za mu ba shi amsa. Sannan ku tura wa abokanai da groups groups na WhatsApp da Facebook da kuma Instagram da sauransu saboda kowa ya amfana. Muna godiya. Ga wayanda ba su samu sun kalla bidiyon mu na baya ba, mun yi videos kala-kala a baya, yadda mutum zai haɗa WhatsApp sticker, yadda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi, yadda mutum zai kare Facebook ɗin shi, yadda mutum zai buɗe Gmail account da sauransu da yawa da yawa. Duk wanda bai samu ya kalla ba sai ya daure ya kalla wa'innan bidiyon saboda za su amfane shi, sannan ya tura wa 'yan uwa su ma su amfane shi. A yau bidiyon mu na yau insha Allah zan nuna muku abubuwa ne yadda mutum zai canza yanayin rubutu a WhatsApp, ya zama wani ya zama baki kirin, wani ya zama yayi bending rubutun, wato rubutun sun ɗan lanƙwashe hakan nan, wani ya zama rubutun yayi cancel, wato ya goge kamar cancel ɗin shi na ɗin nan. Zan nuna muku daban-daban hanyoyin da ake bi. Hanyoyi guda biyu ne, da manual da auto, duk zan nuna muku insha Allah saboda ku amfana. Sannan za mu ba ku secret, wato wasu abubuwa daban-daban wanda ya kamata a ce duk mai amfani da WhatsApp ya san su. Insha Allah za mu fito da su duk, za mu ba ku a yau. Yanzu za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Bayan mun shiga WhatsApp ɗinmu, yanzu misali kana son ka yi wani magana, to kana son maganan ya zama a dark, wato rubutun ya zama kaman ya zama baƙi ƙirin, to za ka sa star a farko, sannan ka sa star a ƙarshe. Kun ga misali ka sa hello, sai ka ƙara sa star. Kun ga yanzu rubutun in kuka duba za ku ga rubutun ya koma baƙi ƙirin. To sai ka sa shi. Idan kana son rubutun ya zama kaman bending, wato ya ɗan lanƙwasa hakan nan, italic kenan, sai ka sa, za ka sa hyphen, wato hyphen ne ko me, sai shi ma ka sa shi gaba da baya. Bayan ka sa, kun ga yadda rubutun ya zama. In kuka duba za ku ga rubutun ya canza kamanni. Sannan shi ma ka sa. Idan kana son rubutun ya canza kamar a misali ya zama, za ka sa apostrophe, ya zama kamar rubutun sun warware hakan nan, su ma wani style ne daban. Za ka sa apostrophe, ga shi nan wannan abubuwan da kuke gani gaba da baya, shi ma rubutun zai canza kamar yadda kuke gani a haka. Kun ga rubutun ya canza ya koma wani shape daban shi ma. Duk yanayin rubutu ne kala-kala. Yana da kyau mutum duk ya san wa'innan abubuwan, zai amfane shi. Idan misali kana son ka yi cancel ɗin, ka yi wato ka zana layi akan rubutu, shi ma za ka nemi wannan abun a wayanka. Duk yana nan akan wayan kowa, duk wanda yake amfani da waya yana nan akan wayan shi, sai dai baka duba ba. Sai ka sa hello misali, sai ka ƙara maimaita wannan abun a baya. To kun ga yanzu rubutun yayi cancel kamar yadda kuke gani a haka, kamar an ja layi akan rubutun. Wannan abun na ƙarshe yana amfani ne kamar misali waɗanda suke sana'a ko kuma business. Misali mutum da yana sayar da kaya ne 1000, to yanzu yana son ya rage wa mutane sai ya sa shi a 500. Kun ga yanzu a maimakon ya yi wani abu sai ya nuna wa mutane, ya sa, sai ka sa wannan abun da muka sa, wannan alaman kenan, ka sa 1000 misali, 1000, sai ka sa. Kun ga yanzu ya yi cancel, duk wanda ya gani sai ka sa 500. Kun ga me yake nufi kenan wannan abun? Duk wanda ya gani zai gane that abun daga 1000 ne ya koma 500. To masu business da sauransu, kun ga wannan abun shi ma abu ne wanda ya kamata a ce kun sani. Sannan hanya ta biyu, wato wannan shine manual zan ce, zai iya zama manual kenan. Idan misali ka sa ƙila ka nema wani hyphen ɗinka ko kuma apostrophe, kaga duk baka gansu ba, to za ka iya hanya ta biyun nan, sai ka sa misali hello. Bayan ka sa hello ɗin nan, sai ka yi highlighting, ka danna kan rubutun, shine highlight, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, kun gani abubuwa za su fito. Duk kowane waya idan ka danna zai fito. Wasu kamar yadda kuka gani abubuwan sun fito a nan sama haka, sun jeru a haka. Sai in danna kan wannan layin, wato layi ɗigon nan guda uku, kun ga abubuwan sun fito. Sai in sa bold, kun ga zan danna bold. Kun ga yanzu rubutun ya koma baƙi ƙirin kamar na farkon nan. Sai mu sa hello. Idan muna son ya koma italic ɗin nan, ya ɗan zama bending, sai shi ma mu rubuta hello. Bayan mun rubuta hello ɗin nan, za mu yi highlighting ɗin shi, wato mu danna kan rubutun, sai mu duba italic, ga inda aka sa italic, sai mu danna shi, sai ku ga kun gani. Sannan ƙara sa hello ɗin nan, sannan ƙara danna shi. Idan kana son ya zama kamar wancan a wawwage ɗin nan, za ka sa strike through. A'a, eh, wannan shine na ƙarshen nan. In ka sa strike through, shi ma kamar an ja layi kenan. Sannan ƙara sa hello zai zama wancan na kusa da ƙarshen da muka yi a farko.
Sai ka danna kan wannan abun ɗigon nan guda uku, kowa yana da shi a waya, sai ka sa monospace. Gashi nan kun ga yanzu rubutun ya zama. To wannan shine manual yanda za ka yi amfani da shi, duk yanda rubutunka zai zama kyau, zai ƙara kyau ɗin shi. Kamar masu amfani da YouTube, idan za ku tura link ɗinku ko makamancin haka, to wannan zai kawo kan mutane su kalli abin, su ga a'a, wannan ya yake canza rubutu haka kaza kaza. Alhalin wannan shine sirrin. Sannan abu na gaba wanda zan nuna muku shine sau da yawa wa'insu sukan so su kulle, ba sa son wa'insu su ga yaushe suka sauka, yaushe suka hau. To za ka shiga setting ɗinsa, za ka shiga setting ɗinka, wato za ka danna nan abun ɗigon nan guda uku a sama hannun damanka, sai ka shiga settings. Bayan ka shiga settings, za ka shiga account. Bayan ka shiga account ɗinka, za ka shiga privacy, wato nan kenan. Bayan ka shiga privacy, za ka ga last seen, sai ka danna shi. Bayan ka danna last seen, yanzu kai ne ya danganta, idan kana son kowa ya ga lokacin da ka sauka da lokacin da ka hau, sai ka sa everyone. Idan kana son kowa, idan baka son kowa ya gani, ƙila contact ɗinka ne, wayanda suke da lambobinka, wanda kake da lambobinsu kawai, sai ka sa contact. Idan ba ma ka son kowa ya gane lokacin da ka sauka da lokacin da ka hau, sai ka sa nobody. Yadda kuka sani, Instagram suna da status, shi ma haka WhatsApp suna da status kuma kala ɗaya. Kamar yadda ake sa status ɗin, za ku ga ana sawa a nan wajen, mutum zai zaɓa lambobin da yake so sai ya sa status ɗin shi. To yanzu misali kana son, ba ka son kowa ya ga status ɗinka saboda ƙila ko kana son wa'insu daga cikin mutanenka, contact ɗinka ne, sai ka shiga, sai ka je wajen da ake duba status, sai ka danna status nan wajen kenan. Bayan ka shiga wajen, sai ka duba ɗigo guda uku a can saman gefen damanka, sai ka sa status privacy, wato nan kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da options, wato zai fito maka da abubuwan da zaka zaɓa. Idan kana son contact ɗinka ne kake son kawai su ga status ɗinka, sai ka sa contact ɗinka. Idan kuma kana son my contact except, wato contact ɗinka amma banda wa'insu a ciki, sai ka sa ka danna shi, sai ka zazzaɓe su kaman. Sannan idan kana son a tura state wa'inda kake son su ga status ɗinka wa'insu ne daga cikin mutanenka kawai, su ma za ka iya zaɓa daga nan, sai ka sa done a ƙarshe. Bayan abu na gaba wanda zan nuna muku shi mai mahimmanci shine wato pinning ɗin chat ɗinka. Misali idan kana da group wanda ba ka son, ƙila group ɗin yana da muhimmanci, kana son kullum ka dinga ganin shi a farko. Kun ga yanzu misali aka mun message, duk message ɗin za su dinga zuwa farko farko hakan nan. To idan misali kana da wani important group wanda kake son ya zama a farko ko da yaushe kana buɗe WhatsApp ɗinka ka gan shi, to za ka iya pinning ɗin, ko kuma misali chat ɗinka da wani, za ka iya pinning ɗin, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da options a nan sama za ka gani, to sai ka zaɓa na farkon nan, wato wannan pin, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, to yanzu wannan zai zama, wannan rubutun zai zama ko da yaushe yana nan a farko, ba zai taɓa zuwa ƙasa ba, ko duk message ɗin da za a yi ba zai taɓa zuwa ƙasa ba. Haka za ka yi. Duk mai Android yana da daman ya yi pinning ɗin abu chat guda uku. Yanzu zan ƙara iya pinning ɗin wani, kun gani? Zan iya ƙara pinning ɗin wani. Yanzu wa'innan guda ukun nan duk lokacin da aka yi message ba za su taɓa zuwa ƙasa ba, suna nan a sama. Duk lokacin da na buɗe WhatsApp ɗina zan gani ba tare da wani matsala ba. Abu na gaba shi ma yana da muhimmanci kuma na ga sabo ne a WhatsApp ɗin ma, wato shine fingerprint na WhatsApp. Misali kana da WhatsApp ɗinka, kana son duk baka son kowa ya dinga shiga maka WhatsApp yana duba maka chat ɗinka da sauransu, to za ka iya sa yatsunka. Idan ka sa yatsunka, ba wanda duk lokacin da ka shiga WhatsApp ɗinka zai tambaye ka yatsa, to sai ka sa wa yatsanka, ba wanda ya isa ya taɓa maka. Sai ka shiga settings idan kana son wannan. Bayan ka shiga settings ɗinka, sai ka shiga account. Bayan ka shiga account, za ka ga privacy, sai ka je can ƙasa, za ka ga an sa fingerprint lock a can ƙasa, sai ka danna shi, sai ka sa enable ɗin nan. Bayan ka danna shi, shikenan, sai ka yi setting shi da hannunka, shikenan ka gama. Abu na gaba shine yawancin mutane sukan shiga cikin groups wanda za ka ga ana turo hotuna da kuma gallery da sauransu. Duk abin da ya shafi gallery za ka ga ana turowa da yawa a cikin group ɗin. Idan ba ka so suna shiga wayanka ko kuma makamancin haka, ƙila suna cika maka waya da sauransu, sai ka shiga group ɗin. Bayan ka shiga, sai ka danna nan sama. Bayan ka shiga, za ka ga an sa media visibility nan kenan. Bayan ka shiga media visibility, sai ka sa no. To yanzu duk lokacin da aka turo wani abu, ba yanda za a yi wannan abin ya shiga cikin gallery ɗinka, ba zai taɓa cika maka waya ba. Ballantana ka zama kana goge abubuwa daban-daban.
Wannan shine amfanin media visibility. Abu na gaba shine makamancin wancan, mutane sukan yi surutu sosai a group, mutane ba su da aiki, sai ka ga ka gaji da wannan surutan, wannan yayi magana, wancan yayi magana, duk ba su da amfani. Sai ka shiga cikin group ɗin. Bayan ka shiga cikin group ɗin, za ka komawa can sama. Bayan ka shiga can saman, za ka duba inda aka sa mute notification nan kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da options, da masu iPhone da masu Android duka wayannan yana aiki. Zai fito maka da options, yaushe kake son a iyakan yadda baka son maganganun su dinga zama a wayanka. To wato sai ka muting ɗinsu, muting kenan. Za ka iya muting ɗinsu 8 hours, gashi nan sun baka option idan baka so sosai, 8 hours, 1 week. Kai idan ma sun ishe ka sosai, sai ka yi muting ɗinsu har zuwa shekara ɗaya. Ga abu ya kai ya kai kenan, sai ka sa OK. Wannan shine amfanin mute notification ɗin nan. Abu na gaba shine idan misali kana da yawan, wato kana da message wanda kake ganin message ɗin nan babba ne, kana son idan ka tashi duba shi kawai ka shiga lokaci ɗaya ka duba shi, ba ka son ka ta bincike ƙila a group ne ko wani abu, to za ka iya star ɗin message ɗin, wato sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito da abubuwa guda uku, guda huɗu a can sama. Zai fito maka da abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine in za ka yi forwarding ɗin shi kenan, za ka tura wasu group, za ka yi forwarding ɗin shi. Abu na biyu, wancan na gefen can, shine copy, idan kana son ka yi copy ɗin rubutun. Sannan abu na uku shine delete, kun gan shi gashi na anan. Sannan abu na huɗu shine star wanda muke magana kenan, sai ka danna akan star ɗin. To yanzu idan kana son ka duba star message ɗinka da ka yi, duk wanda ka danna musu star, za ka shiga baya, za ka koma baya ne, sai ka shiga can saman ɗigo guda uku, sai ka danna shi, sai ka shiga nan, za ka ga an sa star messages. Bayan ka danna shi, za ka ga duk message ɗin da ka yi star ɗinsu a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Kun gan su. Wannan su ne abubuwan da ya kamata a ce duk mai amfani da WhatsApp duk ya san su, kuma suna da amfani sosai. Ku daure ku tura wa abokanai da yan uwa saboda su ma su amfana. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta ku yi mana like ga wannan bidiyo saboda mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyo wanda za su amfane ku, yadda za ku yi amfani da social media gaba ɗaya, yadda za ku yi amfani da applications kala-kala da sauran abubuwa. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku a wannan channel ɗin na AJY Media. Mun gode, sai na gan ku a wata rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.